Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hanne ta taso daga kan tabarmar da take zaune ta kalli Umma. Umma, haƙiƙa alhakin Jannat ba ta taɓa barin mu ba. Wadda ba mu nemi yafiyarta ba. Daga wannan sai wancan abubuwa sai faruwa suke da mu. Umma, ba mu riƙe matsayinmu na talakawa kuma marayu ba. Mun cutar da baiwa Allah ta sadaukar da farin cikinta domin farin cikin 'ya'ya. Yaya, ta yaya mu alhakin Jannat zai bar mu? Dole mu nemi yafiyarta. Ki kalli yaya fa, duk yayi baki ya rame. Wai a haka malaria ce ke damunsa. Amma zuwan mu nan an saka masa jini sau uku a sati 2 kacal saboda jininsa ma ƙonewa yake. Ina fatan Allah ya tashi kafaɗinsa domin neman yafiyar wadda aka zalunta. Girgiza kai Umma ta ce, tabbas sai yau ni na tabbatar da cewa na zalunci Jannat. Ni duk abin da na yi, na yi ne domin tsoron kar wani abu ya faru da 'ya'yana. Kuma ina ganin kamar Jannat ta kwashi cuta. Tabbas na yadda Ubangiji mai hikima ne. Ita gatan ta warke garas, shi kuma ya samu ciwon da ba zai taɓa warkewa ba. Ciwon rashin haihuwa. Kuka ta ci gaba da yi. Shi kuma Sa'ad ya rintse ido yana jin ƙunar zuciya. Hanne ta ƙara da faɗin, Umma, duk da haka kin yi kuskure, ki yi haƙuri zan faɗa miki gaskiya. Ɗago jajayen idanunta ta kalli Hanne. Ina sauraron ki domin na yi nadama kuma ina so na gyara kuskure na. Ajiyar zuciya na ta sauke sannan ta ce, Umma, tun farko da aka sanarwa da Jannat cewa yaya yana son ta, ta ji ba daɗi amma sai ta ba shi haƙuri saboda ita bata san ma yana yi ba. Kuma tana da masoyinta na gaskiya amma sai kika dage. Kika yi amfani da shaƙuwar da suka yi kika nemi raba su, wanda kin san ita ce hanya kaɗai da ake bi wajen jawo Jannat ga yayi Sa'ad. Haka kuma ta faru. Jannat ta bijira iyayenta ta zaɓi ceto rayuwar yaya da ke kwance rai a hannun Allah saboda soyayya. Jannat fa korarta aka yi daga gidansu, kuma mahaifinta ya ce ba shi ba ita. Sannan ya umarci danginta duk su juya masa baya. Duk fa a dalilin yaya. Amma haka ta daure ta haɗiye ta zaɓi rayuwa da shi. Kwatsam ƙaddara ta faɗa mata wanda ni a tunanina ko HIV Jannat take da shi, yaya zai haƙura ya aure ta a haka. Amma yoyon fitsari da kun tabbatar da ana warkewa. Amma Umma haka kika je har asibiti. Tana fama da ciwon abin da ya same ta kika yi mata kaca-kaca. Sannan kika ce ba ita ba yaya. Wannan shine babban butulcin da kika yi. Daga ke har yaya kun yi wa Jannat rashin adalci. Na iya ƙoƙari na dan ganin na fahimtar da yaya amma sam ya kasa fahimta. Saboda shi ma ya so butulci. In ba haka ba, na san zai jajirce ya ci gaba da tausasa ki har ki yadda. Duk da cewa ke ɗin kaifi ɗaya ce. Umma, kuskuren ki a nan suna da yawa fa. Matsayin ki na uwa kuma kina da ƴa mace. Kamata ya a ce kin bar Jannat ta auri wanda take so. Shi ma ya sai Allah ya kawo masa wata. Ciwon da zai ai na kwanaki ne. A nan Umma sai kika bi son zuciyarki. Da kin bar Jannat ta yi aure da duk hakan bata faru da ita ba. Kuskure na gaba kuma, kin wulaƙanta Jannat akan abin da ta dalilin soyayyar yaya kaddara ta faɗa mata. Duk da tana gidan mijinta ta wani zai miki fyaɗe? Duk da tana gaban iyayenta ta wannan mummunar kaddara za ta same ta? Duk son zuciyarki ne. Ke ce sanadi Umma. Jannat dai amshaƙi mai kuɗi, mu kuma talakawa ne lis, babu cas ba as, amma aka ta shigo rayuwarmu. Bata kyamace mu ba, ta riƙe ɗawainiya da mu da zuciya ɗaya. Da Jannat ta ga dama, da wallahi za ta iya sakawa a ɗaure mu kan wannan butulcin, tunda suna da arziki. Sai da kuma na san ba ta taɓa yin hakan ba, tunda ita mace ce mai kawaici. Zai wuya Jannat ta yafe mana. Ta ƙara shi magana tana goge siyaran hawayenta. Umma hawaye kawai take ta rasa ta cewa, da ‘yar ta iya furta. Tabbas na yi kuskure, tabbas son zuciya ya ɗauke ni, na yi kuskure, na yi kuskure. Riƙe ta hannu ta idan tana ganin kamar ma neman take ta zauce. Umma, za mu iya gyarawa, ki kwantar da hankalinki. Dariya ta sheƙe da ita tana ƙoƙarin fincike hannun Hanne. Na kashe shi da hannuna, ai na yi kuskure da na kashe shi. Kalan Sa'ad ta ƙara fashewa da dariya. Na yi kuskure fa. Sa'ad cikin jin jiki ya miƙe zaune. Ki kira dakta. Ya fita da ƙyar. A tsorace Hanne take kallon Umma da Sa'ad. Umma ta miƙe tsaye ta cire ɗan kwali ta ɗaure ƙugu ta cuna baki. Na yi kuskure fa. Sai ta ƙara sheƙewa da dariya. A abinci na zuba masa ya ci ya mutu, amma shi ne ba su bani dukiya ba. Sai kuma ta sake fashewa da kuka. Hannuwa na ta ɗora aka ta ƙara fashewa da kuka. Umma ta haukace mun shiga uku. Ganin Umma na neman guduwa ya saka na riƙo ta. Sai ta ɗauki takalmi tana dukan Hanne da shi. Allah ya taƙaita sai ga dakta ya shigo. Nan fa aka saka nurses suka riƙe ta. Dakta ya ce, Hanne ta bi shi ofis sai mata bayani. Har lokacin kuka take yi.
Tana zaune a ofis ɗin dokta. Ku yi haƙuri, ina tunanin ta sami depression ne. An yi mata allurar bacci. Zuwa ta farka sai mu san abin yi. Amma ina ganin kamar damuwa ce ta mata yawa sosai. Dakta, ka ceto rayuwar mahaifiyata don Allah. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za ta samu lafiya. Kai ta gida tana share hawayen da bai bar zuba ba. Kallon Salim ya cike da damuwa ya ce, duk inda na je abokai kowa kyamata yake, kai ne kaɗai baka kyamace ni ba. Salim ya girgiza kai ya ce, ni ma ina tuna gwagwarmayar da muka sha da kai tun daga primary har zuwa jami'a. Amma da tun na barka, ai Ahmad kai abin da kowa zai yi tur da kai. Yanzu kenan shi yasa baka zuwa guri na? Da ƙyar fa na kira ka zo. Salim, abin da ya faru da ni kaddara ce, da wanne zan ji? Mommy da Daddy sun yi hatsari lokaci ɗaya sun rasu. Tun bayan sadaka bakwai ban ƙara ganin dangina ba. Double side ɗin. Ba wanda ke nema na ko ya ji lafiyata. Gashi an kore ni daga aiki saboda wannan abu da na aikata. Idan ka zauna ka yi wa rayuwarka kallo ɗaya, za ka gane cewa abin da ya same ka hukunci ne daga Allah. Gara ma ya hukunta ka tun kafin ka koma gare shi. Ahmad, ƙanwar matarka ka yi ma a gidan auren ku? Kai, gaskiya Ahmad ban taɓa ganin irin ka ba. Ajiyar zuciya kawai ya sauke. Sai mai ƙara da faɗin. Kuma magana kora daga aiki, ai kuna da arziki. Za ka ci gaba da rayuwarka ba tare da aiki ba. Shi ne dalilin kiran da ne maka. Domin kuwa shekaran jiya aka yi 40. Kawu na ƙanin mahaifina, wannan kawu Bala, ya zo da wasu mutane ya sami ni kan cewa wai Daddy ya ci bashin banki naira miliyan 650. Salim, sai suke su ƙwace komai. Yanzu haka magana da nake maka, gidan nan an saka shi a kasuwa. Dole in koma gidana da zama. Akawun ɗina bai wuce 3 miliyan a ciki ba. Ta yaya kake ganin zan ci gaba da rayuwa a haka? Ta hanyar haƙuri da juriya da kuma tawakkali ga Allah. Ka dage da neman gafarar Allah. Domin da matarka da gama laifi ba ta raye, bari ka nemi yafiyarta. Ita ma Jannat da take raye bata ce ta yafe min ba. Amma dai mahaifinta ya zo min gaisuwa. Kuma na so gyara kuskure na ta hanyar aurenta, amma sam ta ƙi yadda. Ko a mafarki kada ka ƙara tunanin za ka auri ƙanwar Safina. Kai dai kawai ka yi fatan su yafe maka laifinka. Danginka kuma kai za ka neme su tun da arzikin ya ƙare. Shawarar ɗaya da zan baka shine ka daure ka yi aure, hakan sai rage maka wata damuwar. Na barka lafiya. Ya tashi ya fita ya bar shi sai jin tashin motar sa yayi. Jannat tana durƙushe gaban Daddy. Mommy na kusa da Daddy sun ta ƙi ta kalle shi tun bayan da ta gaida shi. Jannat, ina sauraron ki, lafiya kuwa? Eh, lafiya lau Daddy, dama na zo neman alfarma ne. To ina jin ki. Dama Daddy ina son na ci gaba da zuwa makaranta ƙara shekara na da na fara. Tun da yanzu babu abin da nake. Magana aure fa. Ai Daddy har yanzu ban sami tsayayye ba. Kallon Mommy yana murmushi ce, kin ji fa? Khalil ya koyi yayyan ya ce ba zai yarda da Jannat ta aure shi ba. Inda za ta sha wahala. Gashi kuma nan tana faɗa mana ba ta samu miji ba. Mommy gyara zama ta ce, ni na ganin a bar Jannat ta ci gaba da karatu har zuwa lokacin da Allah zai kawo mata miji ta yi aure. Mommy, idan Daddy ya amince zan yi karatu na bayan Farhan ta haihu. Ta yi 40 sai mu koma tare tunda yanzu watan haihuwarta ne. Sannan kuma ina so na je asibiti na yi medical check-up saboda tabbatar da ingancin lafiyata, musamman infection, ciwon sanyi. Allah ya sa su gane duk da ba su kula ki ba, amma har yanzu kina son ƴar uwarki. Allah ya karkato da hankalinta ya haɗa kanku. Daddy ya magana yanayin damuwa. Amin, da za a yi wata rana sai labari. Cewar Mommy. Yanzu dai Jannat kina da wanda kike so? Domin ni Khalil ya same ni ya yi min maganar ki. Kuma ni na ba shi goyon baya. Amma dai na ce da shi ba zan ƙara yi wa kowa dole ba. Idan har kin amince sai a yi. Ni dai shawara ɗaya zan baki shine kada ki ce wai saboda Farhan ba za ki amince da Khalil ba. Ita Farhan ita yi kanta. Khalil baya da wani hali na kushe. Kuma a yayin da na lura zai kula da ke ya riƙe ki da daraja. Surutun mutane babu inda zai kai ku. Idan kika duba kika yi zaɓi na gari, ina ganin ki je ki ƙara shawara da zuciyarki da kuma duk wani wanda kika yarda da shi. Idan kin amince da auren Khalil ki zo ki sanar da ni. Ni ba ni da matsala da shi don matsayin ɗa nake kallon sa. Gaba Jannat ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Sun da son a riƙa mata magana Khalil. Kamar daga sama suka ji an ce, mara zuciya ba, inda yana da mutunci da kunya, ai da ko gidan nan ba zai doso ba. Amma da yake shi soko ne mara tarbiyya, har yake iya zuwa gidan nan, ya zo na a falon gidan su matar da ya saka saki uku, har in ta kama ya ci abinci. Gaba ɗaya idanunsu ya koma kan Ummu da ta tsaya tana huci kamar wata zakanya. Haba Hajiya, ya kamata zuwa wannan lokaci a ce komai ya wuce. Mu ba mu riƙe ki da komai ba, mu ba mu gaba da ke. Don Allah idan har wani abu muka miki wanda kika riƙe mu a ranki, ki faɗa mana sai mu baki haƙuri. Cewar Momi, sai an cuce ka a ce ka yi haƙuri. Idan har kin ɗauki na a matsayin abokiyar zama ba kishiya ba, kuma kin ɗauki Farhan a matsayin ƴa, To wallahi da za ki ji zafin abin da wancan mugun ya mana. Kamar yadda ni na ji zafin abin da aka yi wa 'yar taki 'yar. Amma unfortunately sai gashi ke kina neman tura 'yarki gidan bayan kun yi asiri kun fito da 'yata. Ummu ta faɗa cikin ɓacin rai. Hajiya Bilki, idan kina irin wannan maganganun ranki zai yi bala'in ɓaci. Dadi ya magana a fusace. Ummu karɓa ta da faɗin, eh ai dama dole ka ci haka tunda kai ma an gama shanye ka. Insha Allah sai asirin ku ya tono. Ta yi tsaki ta wuce ta bar falon Dadi. Janna kukan ta neman fitowa fili yake. Na gaji gaskiya. Ciwon zuciya ina tunanin nima shi ne ƙoƙarin kama ni. Ba na iya samun isasshen bacci, kullum cikin tashin hankali. Gaskiya kamata na magana auren tsakanin Janna da Khalil don ba ƙaramin tozarta mu za a ƙara haɗawa ba. Da kuma tozarwa da za a ƙara haɗawa ba. Ki daina wannan maganar. Hajiya Falmata, ni na ba da dogon bayan haka. Domin na san Khalil ba shi da laifi, don me zan goyi bayan ƙarya? Kallon Janar ya ce, ke goge hawayen naki. Ki yi tunani akan Khalil, na baki sati ɗaya ki zo ki faɗa min hukuncin da kika yanke. Sannan kuma maganar asibiti yaushe za ki je kuma waye zai kai ki? Share hawaye idanunta ta yi ta ce, Dadi, ni zan kai kaina. Na daɗe ban yi driving ba. Za ki iya kuma? Ki da ba isasshen lafiya ba? Eh zan iya Dadi. To zan ba Falmata kuɗi sai ta baki. Zan kuma kira dakta ɗin kafin ki je don kuma ya zo miki a sauƙaƙe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rabbi. Cikin tashin hankali ta kalli dakta ta ce, amma ta yaya za a ce lokaci ɗaya ummata ta haukace? Kuka ta ƙara fashewa da shi, dakta na ta bata haƙuri. Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi tare da sake faɗin, kuma a gidan mahaukata dukkansu ake kamar dabbobi. Yanzu haka za a yi ta dukan umma na? Wannan ba gaskiya ba ne, a can sai an fi mata magani. Domin a yanzu zantukan take da kuma wasu abubuwa. Ya tabbatar min da cewa ta samu taɓin hankali. Amma kada ki damu, a can za a bata kulawa. Amma idan aka ce a nan za a aje ta, to wata rana za ta gudu ne, tunda kin gani da ke yi. Sannan kuma aka ce dawama za a yi da yi mata allurar bacci. To gaskiya tana da side effect sosai. Shikenan, Allah ya bata lafiya. Amin ya rabbi. Wannan ita ce kaɗai addu'a da zaki riƙa mata. To magana yaya lafiya. Shi ma jikin nasa ya ƙara zafi, amma idan ba damuwa zan baki wata shawara. Ina sauraron ka. Me zai hana ku karɓi sallama kuma da shi private hospital? Sun fi mu kayan aiki. Duk da cewa a nan nake aiki, amma can sai kuma samun kulawa ta musamman. Mu talakawa ne kuma kusan komai namu ya ƙare a jinyarsa. Ba ni da kuɗin da zan ɗauki yayi zuwa private hospital. Amma ba ku da ƴan uwa? Shiru ta na wani ɗan lokaci kafin ta ce, mu uku ne muke tafiyar da rayuwarmu. Yanzu gashi jigon ba ta nan. Ta faɗa tare da fashewa da sabon kuka. Calm down, kada ki damu, dan ni ma kin ɗauke ni a ɗan uwa zan taimaka muku. Duk da cewa ni ma ba wani ƙarfi gare ni ba. Kallon shi ta yi ta kasa magana, shi kuma ci gaba da cewa, za mu je asibiti zan biya kuɗin har zuwa ya warke. Ai jin haka ya saka ta tashi daga kujera ta sauka har ƙasa, ta fara masa godiya. Kallon ta yake yana murmushi ya ce, please tashi zauna mu ƙarasa maganar. Zama ta yi kan kujera tana kallon shi. Ya sunanki? Ya faɗa cikin kashe murya. Hanne. Ta ba shi amsa a taƙaice. Nice name. Amma yanzu menene level ɗinki a karatu? Shiru tun wani lokaci sannan ta ce, tun daga JSS 3 ban ci gaba ba. Limshi ido yana faɗin, that is nice, ni na fi son irin ku. Kallon shi take cikin rashin fahimtar maganar tashi. Ban nan wayarki. Ya ɗauko wayar shi ta karanto masa. A take ya kira ta sannan ya ce, ga ta wannan baki sai da Dr. Ismail. Kai kawai ta gyaɗa masa. Da yamma ko aka ɗauki Sa'ad aka kai motarsa. Hannu ta shiga suka wuce zuwa private hospital. Asibitin kana gani kasan na masu kuɗi ne. Ya haɗu ta kowane fanni. Ɗakin da aka kwantar da su har da fridge da plasma a ciki. Ya biya maƙudan kuɗi har take mamaki. Dama akwai masu hali irin nashi har yanzu a cikin maza. Da dare kuwa take away ya kawo musu tare da ɗan da da ƙwan kaji guda biyu. Sai yogurt da Maltina katan biyu, sai kuma Swan water katan uku. Lokacin da ya kawo kayan Sa'ad ya farka, sai da an jona masa jini. Duk da kasancewa yana jin jiki a lokacin haka bai hana shi yi masa godiya ba. Ya ce ba komai, ai yau kai ne. Ya ɗan jima asibitin sai wajen 10 na dare sannan ya haramar tafiya. Hanne ta fita ta raka shi har bakin mota. Ba haske a gurin sai na farin wata. Suka tsaya a nan suna ƙara yin sallama. Ya ƙura ƙirjinta ido, ita san bata kula ba sai ji ta kawai ya rungumo mota. Abin da ba taɓa experiencing ba. Da gaban ta ji ya faɗi yayin da tsiga jikinta gaba ɗaya ta tashi. Ina son ki Hanne, wallahi auren ki zan, ina jin wani abu akan ki. Kasa janye jikinta ta yi. Duk da cewa tana ta karkarwa a lokacin, shi kuma yana ɗan shafa bayanta kasantuwar ba mutane da ke giftawa ta wurin.
Ganin baya da niyyar sakin ta ya saka ta fara ƙoƙarin zamewa. Ɗago ta yana kallon fuskarta. Idanunta a rufe suke saboda fargaba. Daɗi ya ji sosai domin ya san gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki. Hannayensa akan kafaɗunta ya ce, da gaske zan kashe miki ko nawa kike so. Muddin ni ma za ki kashe min ƙishirwa kuma ba zan cutar da ke ba. Aurenki zan yi daga zarar yayinki ya samu lafiya. Bakinta na rawa ta ce, amma za ka aure ni kake min haka? Na kasa jurewa ne, please yau ɗaya dai Hanne. Tunda na ganki na ji duk duniya ba wanda nake so sama da ke. Za ta yi magana ya saurin mana bakinsa kan nata. Ya kuma buɗe bayan mota ya saka ta ya fara kisan ta ko ina. Gani yana ƙoƙarin cire mata riga ne yasa ta fara kuka. Duk ƙarfinta ta saka ta tura shi sannan ta fita da gudu. Murmushi ya tare da faɗin, sai yanzu kika dawo hayyacinki kenan? Buga hannu ya jikin kujerar yana dariya ya ce, zan more da mu wannan da gani farin shiga ci a harkar. Wayar shi ya ɗauka ya tura mata da sannan ya fita ya koma direba seat. Direba seat ya tada motar. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don yadda za ta ƙarƙare a cikin wannan labari namu. Kafin da nake cewa
Oh,
James the Blazer.
su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.